أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رضينا بالله ربا وبالإسلام دينا وبمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا. Za mu tashi aya ta 15 cikin Suratul Ankabut. Fa'anjainahu wa ashabas safinati waja'alnaha ayatan lil alamina. Ai fa'anqazna Nuhan, shine fa'anjainahu, sai muka kuɓutar da Annabi Nuhu. Fa'anqazna Nuhan, muka cece shi, muka tseratar da shi daga nutsewa a ruwa. Shine fa'anjainahu, muka tseratar da shi. Wa ashabas safinati, ai wa man ma'ahu min almu'minina fi safina, da wanda suke tare da shi a cikin jirgin ruwan. Shine wa ashabas safinati, da waɗanda suke tare da Annabi Nuhu a cikin jirgin ruwa, muminai, domin babu wanda ba mumini ba a cikin jirgin ruwan nan. In ka shiga, musulmi ne kai, ko ɗan gida Annabi Nuhu da ba musulmi ba bai samu damar shiga ba. Ya bunayyar kab ma'ana wala takun min al-kafir. Yace qala sa'awi ila al-jabali ya'simuni min al-ma. Qala, ya ce la asima al-yawma min amri llahi illa man rahim. Wa hala bainahuma al-mawju fa kana min al-mughraqin. Kaga da ƙarshe ce inna ibni min ahli wa inna wa'adaka alhaq. Sai Allah ya ce a'a, innahu laysa min ahlik, innahu amalun ghairu salih. To kaga wa ashabu safina, muminan da suke tare da shi a jirgin ruwa. Wa ja'alnaha, Allah madaukakin sarki ya ce muka sanya wannan jirgin ruwa ɗin, damiri zai koma kan jirgin ruwa. Ai waje alnaha, muka sanya wannan jirgin ruwa ya zauna har an ce har farko farkon lokacin zuwan Annabi sallallahu alaihi, jirgin yana nan, duk wanda ya je zai gan shi. To damirin zai koma kan jirgin ruwa, muka sanya jirgin ruwan ayatan, aya ce, lil'alamina, ga mutanen duniya baki ɗaya, su gani su hankalta. Sai ga wata al'umma can shekara da shekaru an riga an dilmiyar da su, su ma su ji shakka, su shiga taitayinsu. Ne waje alnaha ayatan lil alamin. Wasu kuma suka ce waje alnaha, ai halakar da aka halakar da mutanen Annabi Nuhu ta zamo izina ce ga mutanen da za su zo nan gaba. Shine da aka damiri zai kuma kan azabar. Wasu kuma suna ganin waje alnaha, tseratar da Annabi Nuhun da aka yi Shine ya zamo izina ga mutane cewa kowa ya ƙoƙari ga ya aikata alkhairi, domin duk lokacin da ya shiga rintsi Allah ya san da shi. Shine ka san da Allah a lokacin da kake lafiya, kake cikin walwala, to shi ma Allah sai ya tuna ka a lokacin da ka shiga cikin tsanani, sai ya warware ma matsala. Waja'alnaha ayatan lil alamina. Shi wannan jirgin ruwa, wasu kuma suka ce a jirgin ruwa, nau'in jirgin ruwa ya zamo alama ce da mutane za su dinga hankalta. Ga jirgin ruwa na yanzu an ce ai wata da watanni ana neman lodi. Eh, in ba da ƙarya ake ba, an ce wani ai wata hida ana masa, amma ina ganin kamar zuzuta ce ko?
Eh, zantuka ne kamar na mutane amma sai an mutane.
Amma an ce wani sai ya ɗauki kwantena kwantena dubunnai, kwantena dubu dubunnai za a ɗora masa, ya nutsa kuma ya tafi ya je ya kai ya dawo. Kuma yanzu ya ga duk ƙasar da jirgin ruwa baya fakawa a bakin gaɓar ta, to talaka ce.
Shiga.
Eh.
Gaskiya.
Duk ƙasar da jirgin ruwa ba zai fakin a bakin gaɓar ƙasar ba, to talaka ce. Zai wahala ka ji ta tana da arziki. Amma duk ƙasar da jirgin ruwa yake fakawa, to za ka sami ƙasar suna da arziki sosai. Wa Ibrahima, wannan wawun ɗin daidai yake ka ce wazkur, ka tuna, ko kuma wawulci atab wa anjayna Ibrahima, muka tselatar da Annabi Ibrahim. Amma akasarin malamai sun tafi akan abin da za a faɗa shi ne wazkur ayyuhar rasul, ka tuna ya kai wannan manzo Ibrahim, ai ƙissa tarihin labarin Annabi Ibrahim alaihi salam. Idh qala liqaumihi, lokacin da ya ce wa mutanensa, shi Annabi Ibrahim ɗin ko. Idh qala, lokacin da liqaumihi ya ce wa mutanensa, ibudullaha, ku bauta wa Allah, ya qaum liqaumihi ibudullaha wattaquhu, ku ji tsoron Allah kuma ku bauta wa Allah. Ku bauta wa Allah cikin jin tsoronsa, ko ku bauta wa Allah kuma ku ji tsoronsa. Da haka ku ji tsoron azabar Allah, ku yi ƙoƙari ku ga kuna umarnin da aka yi muku kun aiwatar, hannun da aka yi muku kun nesanci abin da aka hana ku, kun aiwatar da abin da aka umarce ku. Zalikum, ay zalikum, zalikumul ma'amuru, wannan abin da aka umarce ku da shi, bihi da hi, khairul lakum in kuntum ta'lamuna zalika kenan. Shi ya fi muku alkhairi in kun san haka. In kuntum ta'lamuna. Innama ta'buduna, ya ku mushrikai, innama ta'buduna ce abin da kuke bautawa, dukkanin abin da kuke bautawa, to wannan ɗin nan da kuke bauta masa ba Allah ba ne. Min dunillahi, kuma bayan Ubangiji, duk abin da za ku bautawa ba Allah ba, to ku sani shi wannan abin ba Allah ba ne, sunansa authanan, sunansa gumaka.
Duk gunkin da aka sassaƙa da zinariya ko da azurfa su ne ausan. Asnaman gumaka ne, abinda kuke bauta kuma bayan Allah gumaka ne. Da haka la tanfa'u wa la tadur, ba ta cutarwa, ba sa kuma amfanarwa. Kuma daɗi da ƙari, wa takhluquna ifka, wa takhluquna ifka shine wa takhluquna, kuma kuna ƙirƙirar ƙarya. A lokacin da kuke tunanin cewa wannan abun abun bauta ne, sai ku ƙirƙiri ƙarya ku ce hiye ce, ku ce Allah ya ce kaza, ku ƙirƙira. Shine wa takhluquna ifkan, kuma ku dinga zabga ƙarya akan abin da Allah bai ce ba ku ce ya ce. Innal ladhina tad'una, duk abin nan da kuke bautawa, tad'u ta'buduna kuke bautawa, min dunillahi kuma bayan Ubangiji, la yamlikuna lakum rizqa, to ba su mallaki azurta ku ba, ba su iya azurta ku ba. Ai innal ladhina ta'buduna min dunillahi la yamlikuna lakum rizqan fayarzuqukum, ba su mallaki azurta ku ba balle su azurta ku. Don haka su ba za su iya azurta ku ba. Innal ladhina ta'buduna min dunillah la yamlikuna lakum rizqa, ba su isa su azarta ku ba. Naka ba a gurinsu za ku nemi arziki ba, dan ba su isa su yi muku ba. To a ina za ku nemi arziki? A ina ake neman sai ne fabtagu inda Allahi rizqa, ku nemi arziki a wurin Ubangiji. Allah shine mai azartawa. Shi kadai, kada ku karkata zuwa ga wani, ilaihi wahdahu, shi kadai tarji'una za ku koma. Wa abuduhu wahdahu washkuru lahu, ku bauta masa shi kadai kuma ku gode masa shi kadai. Shine abun godiya kuma shine abun bauta. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Da haka fabtagu inda Allahi rizq, ku nemi arziki a wurin Ubangiji, ka rabu da ɗan adam ka koma ga Ubangiji, kuma ka bauta masa kuma ka gode masa. Duk abin da Allah ya baka kai godiya sai ya ƙara ma. La in shakartum la azidannakum wa la in kafartum inna azabi lashadid. Sai Allah ya ce ilaihi turja'un, kuma gare shi za a mai da ku ranar lahira domin a yi muku hisabi lil hisabi wal jaza, a yi hisabi a yi sakamako. La ila asnamikum, ba zuwa ga gurin gumakanku za a mai da ku ba, ga Allah Ubangijin da ya halicce ku wanda ba kwa bauta maɗin, to gare shi makoma take. Ilaihi turja'un. Wa in tukazzibu, Allah madaukakin sarki ce in kuka ƙaryata, ayyuhal mushrikuna, ko mushrikai, kuka ƙaryata bima ja'a bihi Muhammadun sallallahu alaihi wasallama, abinda annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama ya zo da shi, to in kuka yi haka faqad kazzaba umamin min qablikum, ai ba akan ku aka fara ba.
Kar ku ce kun yi gwaninta, ba akan ku aka fara ba. Shine wa in tukadhibu faqad kadhaba umamun min qablikum, al'ummun da suka zo kafin ku, min qablikum ka qaumi Nuhin, kamar mutanen Annabi Nuhu, wa Adun wa Thamud. Sai ce wa ma alar rasuli illa al balagul mubin, ba abin da yake kan manzo aka ɗora masa sai isar da saƙo bayyananne. Shine wa ma alar rasul illa al balagul mubin, shi abin da yake kan manzo shine ya isar da saƙo, ya an aike shi da saƙo, to ya isar da wannan saƙon. Shine wa ma ala rasulu illa al balagul mubin. Ya ayyuhar rasulu balligh ma unzila ilayka min rabbik fa in lam taf'al fa ma ballaghta risalata wallahu ya'simuka minan nas. Sai mu tsaya nan ko? Abin da muka faɗa daidai Allah ya ba mu lada, wanda muka kuskure Allah ya fi mana. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. الحمد لله رب العالمين.